Sani soyayya.
Nake nuna mata. Na ce me kike nuna mata?
Haba malam, ya kawai zaka fusge waya na hannuna? Bidiyo fa nake nuna mata, kuma wannan abu ne wanda ya shafe mu namu na mata.
Ƙarya kike, munafukar banza, munafukar wofi.
Yaya, wai me yake damun ka ne? Ko ma me take nuna min, ina ruwanka? Ha?
Na ji babu ruwana. Gaya min wani bidiyo take nuna maki.
Bidiyo ne nake nuna mata na wani malami da yake yin wa'azi akan samarin da suke yin abin da bai dace ba da 'yan matansu kafin su yi aure.
Ƙarya kike. Idan gaskiya ne nuna mu gani.
Gaskiya ƙawata, wallahi abin yayin nan naki yayi yawa. Ya yake yin abu sai ka ce wani zautacce ne wai.
Ni ma abin da ke bani mamaki kenan.
Ni dai kawai bara na zo na tafi, saboda kafin ya dawo ya ƙara yi min abin da kuma ba shi kenan ba.
To bari in zo raka ki ko da falo ne.
Gara ma ki zaman ki, ni zan yi tafiya ta. Bashi.
Ki yi haƙuri fa.
Idaniya ita ba ta san baƙo.
Hello? Eh, na gane. Ha, haba, haba, haba. Kin san zan iya, ke ma sai ka ce baki san halina ba. Ni din ce fa, ni ce fa. Kafin ma na sanar da shi wace ce ni, ai sai na yi mugun bashi wahala. Ke ma kin sani ai. Abu sai ka ce baki san ni ba. Shikenan, babu damuwa, ba matsala. Yanzu ma wurin shi za ni. Shikenan, ba damuwa.
Murmushi tukwici ne, waye ya tantance wanda shi yake zaune? Shi fushi fusata ne, dangogin rai ne. Waye kankane bai ɗan hukunci ba, to duniya kenan bata san gwani ne ba.
Wallahi kin gan shi.
Ai na taɓa samu wannan bidiyon.
Wallahi ni ma kin ga wata ƙawata ce nan ta turo min shi.
Amma gaskiya bidiyon nan yayi matuƙar bani mamaki.
Wallahi kan ni ma haka.
Ah!
Ni ma haka na gan shi.
Nake nuna mata. Na ce me kike nuna mata?
Haba malam, ya kawai zaka fusge waya na hannuna? Bidiyo fa nake nuna mata, kuma wannan abu ne wanda ya shafe mu namu na mata.
Ƙarya kike, munafukar banza, munafukar wofi.
Yaya, wai me yake damun ka ne? Ko ma me take nuna min, ina ruwanka? Ha?
Na ji babu ruwana. Gaya min wani bidiyo take nuna maki.
Bidiyo ne nake nuna mata na wani malami da yake yin wa'azi akan samarin da suke yin abin da bai dace ba da 'yan matansu kafin su yi aure.
Ƙarya kike. Idan gaskiya ne nuna mu gani.
Ga idaniya ita ba ta san baƙo.
Kai! Ƙarya ne wallahi. Wallahi ƙarya ne.
Gaskiya ne. Ba ƙarya ba ne.
So halitta ne, wani ya so ka hujja ne, riƙe kai mutunci ne, murmushi tukwici ne. Waye ya tantance wanda shi yake zaune? Shi fushi fusata ne, dangogin rai ne. Waye ya kankane bai ɗan hukunci ba.
An gaya maka ni ɗin kan wallasa ce? Ka yi tunanin da nake ce maka kana ina in zo mu haɗu shine za ka to zuwan da na ai ba wai na mahaɗin ba ne ba. Na in gaya maka ne da da yanzu ba ɗaya ba ne ba, ka gane? Na rantse da girman Allah ka kusa ɗiban kashinka a hannu.
Baiwa Allah, wace ce ke? Magana nake miki na ce wace ce ke kuma daga ina?
Ka kwantar da hankalinka. Za ka san ko ni wace ce ba tare da ɓata lokaci ba. Amma kafin lokacin, ina son in samu abu mai ɗan sanyi na sha, sai na gaya maka ko ni wace ce. Fatan ka gane.
Shi so halitta ne, wani ya so ka hujja ne, riƙe kai mutunci ne, murmushi tukwici ne.
To ba damuwa, ba matsala.
Waye ya tantance wanda shi yake zaune, shi fushi fusata ne, dangogin rai ne. Waye ya kankane bai ɗau hukunci ba, to duniya kenan bata san gwani ne ba. Mara juriya bar shi bai gane hanya ba, kan suwa na ɗoki ba a san dalili ba.
Dama na gaya ma, idan babba bai ji kunyar hawa jaki ba, to jaki ba zai ji kunyar ka da shi ba. Ya fuskar, ina fatan dai bata kumbura ba ko?
Mai fuskar tawa ta za ta kumbura?
Ba komai. A mu je mu samu guri mu zauna ko?
Abdulmalik, wace ce wannan? Ban gane ba, ina maka magana kun tsaya kun yi jugum-jugum sai ka ce wasu kurame? Kuka kurmance ne ban sani ba.
Sai dai shi ya zama kurma, saboda bai da ansan tambayar nan. Amma ba ni ba.
Malama dakata dan Allah, ban sa da ke ba kake kwashi.
Haka ne, don ko shi kansa bai san wace ce ni ba. Don haka kar ki ɓata wa kanki lokaci wajen sanin ni wace ce. Domin samun amsar haka a gurina abu ne mai matuƙar wahala.
Dan Allah dan Annabi ki faɗa min wace ce ke. Sana kuma me naki na dalilin shigowa cikin rayuwata? Please, dan Allah ki faɗa min.
To kin ji? Har roƙonki yake. Sai ki gaggawan bashi ansa, ki gaya mai daga wace duniya kika zo.
Na ji, zan baka amsar tambayarka, amma kuma ai ni baka bani abin da na tambaye ka ba.
Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta san bako.
Baiwar Allah, me kuma kike buƙata daga gare shi?
Daɗina da ke, shiga shara ba shanu. Ki bari sai an kasa da ke mana kafin ki ɗauka, kin gane?
Rike kai mutunci ne, murmushi tukwici ne. Waye ya tantance wanda shi yake zaune, shi fushi fusata ne, dangogin rai ne. Waye ya
Ke banni da ɗan rainin hankalin nan. Kin san me ya faru?
Eh, ya kuka yi da shi ne, Nizabatu?
Ni na gaji, billahi azimi ya ƙara yi min wani wani idan ba sai na mai rashin mutunci ba Allah ya tsine mu.
To ni yanzu ma haka bana na ina Big Brother, amma an jima za mu haɗu.
To ke yau baki san ma me ya faru ba. Na rantse da Allah hannuna biyar sai da suka zuba akan fuskar shi.
Na san baki da matsala, za ki ɗau shawarwari na, an jima mu haɗu.
Yana can na bar shi ɗan wahala.
Shaggiya mutuniyata, kina wuta.
Ɗan hau ne fa na ƙarshe, sai an jima.
A'a, ‘yan mata, ina zuwa ne haka? Ina zan kai ki ko zan
Malam, wai kai kurma ne ko yaya akai?
Tun da na tare ka na faɗa ma sunan unguwar da zan je har sau nawa ka ki yadda, ya kake so in maka? Ka ki ji, ba ma ka ji ni ba ashe balle ka san inda zan je.
Eh, kusan hakan kuma ai kin ga matambayi ai baya laifi, kuma tambaya mabuɗin ilimi, ko ba haka ba?
Ai ko za ka daɗe baka samu ilimin ba tun da ni ba malama ba ce.
To da Allah ko zan iya sanin sunanki?
Malam, wai me ya damuwanka da sunana ne? Me ya alaƙa ta da kai da har zaka addabi rayuwata haka nemi sanin sunana?
To laifi ne in na tambayi sunanki?
Kuma kowa ya ɗebo da zafi bakinsa ba?
Kuma an ce a bari ya huce shi ke kawo da rabon wani.
Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta san bako.
Ni fa kwata-kwata ban gane me kake nufi ba.
Ka fi ɗan dako sanin tasha. Amma malam bari ka jin gaya maka. Gaskiya nake gaya ma, ya zama dole ne ka nemi yarinyar nan.
Ni fa kwata-kwata ko ka sa kaina ga baki ɗaya yayi zafi. Dan Allah ka yi min yadda zan fahimce ka.
In kuma ba haka ba, wallahi kana ji kana gani kwaɓar ka za ta yi ruwa.
Kaina baya ja kamar yaya.
Wannan ma kaɗan ka gani, saboda haka ta inda aka hau ta nan akan sauka.
To yanzu shike da na ji me kake nufi, ya kake so a yi?
Matsala ta da kai kwata-kwata kanka baya ja, to ina nufin ka kira ta sai mu zauna domin mu san menene mafita.
In kira ta?
Ga idaniya ita ba ta san bako.
Okay, shikenan ba matsala.
Ni sunana Anisa, amma sunana na gaskiya Fatima, wanda kuma mutane suka fi sani na da shi shine Antifi. Ka kwantar da hankalinka, na san abin da yake faruwa da kai tun daga farko har ƙarshe. Tun daga kan budurwarka wacce ta rasu har izuwa wa'innan wa'inda suke son ka, kai kuma ba ka son su. Wannan halayya taka tana burge ni matuƙa. Yana da kyau mutum ya ra'ayin kansa, ba wanda za a sa shi dole ba.
Malama, ki sassauta kalamanki, in ba haka ba yanzun nan zan miki ɗanyen aiki.
Wai me haka ne? Dan Allah dan Annabi ki faɗa abin da ya kawo ki. Saboda kina so ki zama barazana a rayuwata. Ki tashi ki bar wurin nan nace. A'a, ko dole ne?
Shikenan tun da ka ce na tafi, amma wallahi ka sani, ka shirya saka liƙabi, in ba haka ba shiga jama'a sai ya gagare ka.
Baiwar Allah, wai dan Allah wace ce ke? Kin zo gaba ɗaya duk kin dagula mana lissafi.
Kin san shi lissafi lissafa mutum yake. Garin yin lissafi sai lissafi ya lissafa ka. Saboda haka ba kwa buƙatar ƙarin bayani daga gare ni. Amma na san dole wata rana sai kun neme ni, musamman lokacin da lissafi ya ƙwace mu.
Malama, ki sassauta kalamanki, in ba haka ba yanzun nan zan miki ɗanyen aiki.
Wai me haka ne? Dan Allah dan Annabi ki faɗa abin da ya kawo ki. Saboda kina so ki zama barazana a rayuwata. Ki tashi ki bar wurin nan nace. A'a, ko dole ne?
Shikenan tun da ka ce na tafi, amma wallahi ka sani, ka shirya saka liƙabi, in ba haka ba shiga jama'a sai ya gagare ka.
Baiwar Allah, wai dan Allah wace ce ke? Kin zo gaba ɗaya duk kin dagula mana lissafi.
Kin san shi lissafi lissafa mutum yake. Garin yin lissafi sai lissafi ya lissafa ka. Saboda haka ba kwa buƙatar ƙarin bayani daga gare ni. Amma na san dole wata rana sai kun neme ni, musamman lokacin da lissafi ya ƙwace mu.
Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta san bako.
Ka gani ko?
Ai da ma na san ba za ki
Ka gani ko? Kira uku bata ɗaga ba. Dama na gaya ma, na san wallahi ba ta ɗauka ba.
Abokina, gaskiya abin da kai baka kyauta ba. Mata da kake gani su 'yan zaƙi ne.
Duk inda suka fahimci za su samu sun fi kauri a nan. Kuma sannan su kasuwar buƙata ne, amma fa suna da alƙawari, musamman akan abin da suke so. Gaskiya har ga Allah baka kyauta wa Nasamatu ba, kuma sannan kai ma baka kyauta wa kanka ba. Amma shikenan, zan yi iya bakin ƙoƙarina domin ganin na shawo kanta.
Gaskiya abokina, na gode. Ba ni da bakin da zan yi maka godiya gaskiya. Na gode matuƙa.
Abokina kenan, ai tsakani da kai babu wani godiya tsakani domin dai yi wa kai.
Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta zama.
Haba yayi Abdul, lafiya ka kira ni kuma na ga kayi shiru? Don Allah kai magana, kaka sa zuciyata a cikin wani yanayi.
Ko kuma ni in ce kar ki sa tawa a cikin wani hali ba? Ita zuciyar.
To ai daman kai ne tun farko kake amincewa da tayina, kake ta wahalar da zuciyata. Yanzu gashi da kanka ka gane gaskiya.
Malama, me haka na ga kin tsatsare na ido?
Ai gashi yanzu da kanka ka farta min abin da na daɗe ina jira daga bakinka. Yaya Abdul, ina so ka sani, shi so halitta ne wanda Allah ya ɗarsa wa kowane ɗan adam a cikin zuciyarsa. Idan ka ce baka yin so, to da me kake rayuwa? Rayuwa dole sai da so, kuma shine silan zuwan kowanne ɗan adam cikin duniya.
Malama dakata.
Sannan
Ba ga maki wannan zancen zan maki. Ina so ki sani, na san duk abin da kuke kullawa ke da ƙawarki. Ina so ki sani wallahi ku shiga taitayin ku.
Wace ƙawatawa? Ni wallahi ban san komai ba, kuma ban san komai akai ba, kuma ban gane me kake so ka ce ba.
To ni dai na gaya maki, ku shiga taitayin ku, na faɗa maki.
Abdulmalik, dan Allah ka tsaya ka ji. To me ƙawata ta bani? Ni ban san me ta nuna min ban na shiga uku. Ni na ɗauka ma dawowa yayi da niyyar yana so na. Ko ne? Ni shikenan na dinga karewa a wahala kenan.
Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta zama bako.
Tabbas wannan ita ce matsalan. To amma ya aka yi har ya gane hakan? Ni kaina abin yana ban mamaki. Ya aka yi hakan ta faru? Kai, gaskiya wannan lamarin abin dubawa ne. Anya kuwa ba Humaira bace take shirya tuggu? Bari dai na kira ta a waya. Lalle yau ɗin nan mu haɗu. Don gaskiya ɗazun abin da Abdulmalik ya yi ya bani tsoro. Don wallahi ba zan iya wasa da wannan al'amarin ba.
Murmushi tukwici ne, waye ya tantance wanda shi yake zaune? Shi fushi fusata ne, dangogin rai ne.
Malama, kin zo kin sa ni a gaba. Kina kallo na. Da Allah ki faɗi abin da kika zo faɗi. Ki ƙara gaba.
Me kake ci na baka na zuba malam? Ka ba a hankali mana.
Naji. Amma ina mai ƙara umartar ki. Ki yi gaggawar faɗa abin da kika zo faɗi. Don wallahi zan iya sa a miki mummunar rashin mutunci a gurin nan.
Kar kai tunanin ban san magana aurenka ba. Na sani, kuma duk wani tuggu da kaga an kulla shi a al'amarin bikin ka ni ce nan ba wata ba.
Ke ce?
Ni ce, kar kai tunanin yaudarar da kamun, da zaluncin da kamun, da cin amana ta da kai duk a banza. To ba haka ba ne ba. Wallahi, wallahi da ana samun maza irin ku a duniya ko da ba a wasu sun sha ruwa ba. Dan sai an bi su ɗaya bayan ɗaya an musu yankan rago saboda irin halin ku na maza macuta, azzalumai, maha'inta, baƙaƙen ma'ayyamai. Wallahi kun shiga uku. Ku je kuma ku da Allah. Ai in dai ba a duniya za a zauna ba za a je lahira ba matsala. Wallahi da ina da dama sai na shaƙe ka na kashe ka. To dan dai kawai.
To ki aiwatar da kisan mana. Me zai hana ki?
In na yi ma na san nadama zan yi.
Kin san da haka kenan.
Haka ka ce?
Ƙwarai haka na ce.
Haka ka ce?
Daga baya kenan.
Daga zuciya baki ya kai sako.
Kin ga, dan Allah dan Annabi ki tsaya ki mana bayani dalla dalla yadda zan fahimce ki na gane me ke nufi. Saboda kin riga kin bar ni a cikin duhu.
Dan Allah ki taimaka.
Kaga, Abdulmalik, ka bar ta tafi. Ki fi ruwa gudu, ko an ce miki muna jin tsoron ki ne?
Ni ban ce ku ji tsoro ba, ko da yake labarin zuciya a tambayi fuska. Na san da jarumai nake.
Kin ji?
Ko da yake zan taimaka maka.
Shi so halitta ne, wani ya so ka hujja ne, riƙe kai mutunci ne, murmushi tukwici ne. Waye ya tantance wanda shi yake zaune, shi fushi fusata ne, dangogin rai ne. Waye kanka ne, bai ɗau hukunci ba. To duniya kenan bata san gwani ne ba, mara juriya bar shi bai gana hanya ba. Kansuwa na ɗoki ba a san dalili ba.
Ok, wato nambar waya ta ne ta rubuta shine ta bani ko? To shikenan. Aiko ya zama dole na kira ta tunda ta riga ta sani a cikin tunani. Gaskiya ne.
Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta san bako.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Me yake damun ka ne? Tun ɗazu na zo ina ta maka sallama baka amsa ba.
Dama ke nake jira. Yasa na ki shiga gida. Da ke da ƙawarki mu kuke kullawa?
Wallahi ni ban san komai akan abin da kake tuhumata ba. Ni kaina na yi nazarin na yi na yi amma na kasa gano komai.
Ina so ki faɗa min me kuke kullawa. Idan kuma har baki faɗa min ba, to wallahi gaba ɗaya sai na ci mutuncin.
A'a yaya Abdul, ka daina min haka. Ka yadda kake min ya sa ka dinga min mummunan zato. Wallahi ban san komai game da wannan al'amarin ba. Kar fa ka manta yaya Abdulmalik. Na sha furta maka cewa ina ƙaunar ka kuma ba wanda nake ƙauna a duniyar nan sama da kai. Kuma wallahi ba laifina ba ne, daga zuciyata ne. Idan ka min haka, wallahi zan kamu da cutar ajali. Kuma samun maganinta zai yi wahala.
Ke gafara can, yi man shiru munafuka kawai. A hakan ne kike ikirarin kina so na? To bari ki ji, ban taɓa son ki ba wallahi har abada. Saboda haka zan yi iya bakin ƙoƙarina zan gano irin tuggun da kuke kullawa.
Allah ya sani, kuma shine masani ga dukkan zuciyar ɗan adam. Daidai da saƙon ɗaya, wallahi ban taɓa yunƙurin cutar da kai ba. Amma babu komai, ka yi dukkan abin da za ka iya don ganin ka gano abin da ke faruwa. Amma na tabbata wata rana sai ka zo kai da kanka kana buƙatar taimako na.
Kun sani soyayya ka take har